Ina so ka yi tunanin cewar yanzu an kai ka wani ƙauye, ƙauyen babu manya-manyan gine-gine, ƙauyen babu manya-manyan kamfanoni, ƙauyen babu manya-manyan hanyoyi, ƙauyen suna rayuwa ne kamar sauran ƙauyuka na duniya. Yanzu kuma ina so ka yi tunanin cewa bayan shekaru kaɗan wannan ƙauyen ya zama ɗaya daga cikin biranen da aka fi ji da su kuma suka fi samun ci gaba a duniya. Birnin da yake ƙera miliyoyin wayoyi da kuma kwamfutoci da kuma na'urori na zamani, birnin da ya samar da attajirai da kamfanoni da duniya ke amfani da ayyukansu. Da a ce wani ya gaya maka abin da zai faru, da wataƙila ba ka yarda ba. Wannan shine labarin Shenzhen a China. A shekarun baya, Shenzhen ƙauye ne mai sauƙin rayuwa, babu wanda ya san shi sosai, babu wanda ya yi tunanin cewa wannan ƙauyen zai zama abin koyi a duniya. Amma sai aka yanke wata shawara guda ɗaya: maimakon a jira ci gaba ya zo, sai suka fara gina ci gaban kansu, suka fara janyo masana'antu, suka fara koya wa matasa sana'o'in da jama'a za su zo wajen da fasaha. Sai suka buɗe ƙofofin da masu ƙirƙira za su zo su ƙirƙira, masu kasuwanci za su zo su yi kasuwanci. A hankali a hankali ƙauyen ya fara canjawa, shekara bayan shekara, gini bayan gini, masana'antu bayan masana'antu, har sai da Shenzhen ya zama ɗaya daga cikin cibiyoyin fasaha mafi girma a duniya. A yau idan ka riƙe waya, akwai yiwuwar akwai wani ɓangare nata da aka ƙirƙira a Shenzhen. Abin mamaki ba wai yadda birnin ya canja ba ne, abin mamaki shine yadda birnin ya canja ya fara ne daga tunani. Mutane sun daina tambayar me yasa ba mu samu ci gaba ba, sai mutane suka fara tambayar cewa me za mu yi domin mu samu ci gaba a wannan birnin. Wannan tambayar ce ta canja wannan birnin gaba ɗaya. Shin me zai hana ka yi tunanin hakan a ƙauyenku? Tabbas ƙauyenku na buƙatar ci gaba. Ku daina tunanin cewa me yasa ba ma samun ci gaba, ku fara tunanin cewa me za mu yi domin mu samu ci gaba. Amma a aje wannan, ga tambaya a gare ka. Shin rayuwa tana canjawa ne idan aka ci gaba da ƙorafi? Ko kuma rayuwa tana canjawa ne idan aka ɗauki mataki? Idan ka yi imani cewa mutum ɗaya, ƙauye ɗaya, ƙasa ɗaya na iya canza makoma ta hanyar shawarwari da aiki, ka yi tunanin cewa ya ƙauyenku zai kasance. Ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, sannan mu haɗu a bidiyo na gaba. Kada ku manta da follow da like da share.